Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Bar mu fara da ƙasar Kenya, inda hukumomi da ke kula da kiwon lafiya ta duniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato WHO, ta bayyana cewa yara ƙanana su 360,000 ne ke shirin samun sabbin maganin rigakafin cutar malaria. Sai kuma a Somalia, babban hafsan dakarun ruwa Janar Thomas Waldhauser, hafsan dakarun Amurka da ke yankin Afirka, ya ce zuwa yanzu ba za a ce an samu ƙaruwar fashi a gabar tekun Somalia ba. A can Kenya, hukumomi sun kama wasu da ake zargi na da hannu a kisan mawallafin littafin mai ra'ayin mutanen jiya, Kuki Gallmann. Kuma Afirka ta Kudu, an fara shari'a Henry Breda bayan da aka kwashe shekaru 2 ana zargin cewa ya kashe mahaifinsa da ƙaninsa a filin shaƙatawa. Da ƙarshe bari mu liƙa gida Najeriya, inda dakarun soja ke ci gaba da ƙarfa matakan tsaro domin hanawa 'yan banga kai hari a matsatsan man fetur da ke Niger Delta.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.